واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Rayuwa da Addini, wanda muke kawo maku a duk sati a ranar Juma'a misalin ƙarfe 2 na rana da malamanmu, wanda yake muna ɗaukan maudu'ai, wato irin abubuwan da muke tattaunawa a kai, wanda yake insha Allahu, da fatan za ku bibiye mu kuma za ku kawo naku gudunmawan ko za ku turo da tambayoyinku, wanda Injiniya Adamu Sadu ya saka lamba wanda yake za ku turo da saƙonninku ko tambayoyinku insha Allahu. Da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya a duk inda kuke. Juma'atu mubarak, kullu am wa antum bi khair. Yau kam za mu tattauna akan hukuncin sakin mata ko hukuncin shika a Musulunci. Domin akwai al'ummarmu musulmai da yawa waɗanda a gaskiya suna sakin matayensu ba bisa ƙa'ida ba, suna sakin matansu ba bisa shari'a yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Domin shi aure addinin Musulunci ne ya ce a yi aure, ko kuma a ƙarƙashin dokokin addinin Musulunci ne ake yin aure. To ya kamata a ce kamin ka saki mace ka san wace sharuɗa ne ka cika a kan ainihin wato wannan sakin da za ka yi. Kamin ka saki mace ka san wa'anne dokoki ne, ka san ka bi dokokin da ka bi suka halatta maka ita wannan matar. To yana da kyau a ce ka bi dokokin kuma da suka halatta maka cewa in kana son rabuwa da ita. Insha Allahu muna tare da Malam Albani Umar, wanda yake a kullum in muka kira shi a wannan shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, shirye-shirye da dama yana amsa kira, wanda yake insha Allahu za mu tattauna da shi a yau, wanda yake kuma za ku turo da tambayoyinku akan maudu'in da muke cikinsa insha Allah. Malam Albani Umar, barka da zuwa, barka da Juma'a.
Na'am, barka barista.
Na'am.
Alhamdulillah.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Na'am. Malam, wato hukuncin, me ma'anan al-talaq, me ma'anan wato saki a Musulunci, kafin mu shiga dalla-dalla?
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum ya 'yan uwa wanda suke sauraron mu a gida da waje. Muna gaishe ku da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. Ibadunmu da muka gabatar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfi mana gabaki ɗaya.
Amin.
Wannan maudu'i wanda za mu tattauna a kai bi iznillah a yau a wannan lokaci shine game da at-talaq. At-talaq shi muke cewa da Hausa shika, wato shine wato warware Aure.
aure.
Dama shi aure ana kiran shi annikah, ana kiran shi al'aqdu, ƙulle. Wato aure ƙulla shi ake yi.
Ɗaure shi
ake. Shi sa Bahaushe yake ce an ɗaura aure.
An ɗaura aure, na'am.
Yawwa, shi sa Laraba suka kira shi, ai asalin Hausa sun ɗauki a gurin Laraba ne.
Na'am.
Al'aqdu, an ɗaure shi kenan.
Na'am.
A gane ba? To shi kuma talaq abu ne wanda sakekke, kaman a Larabci kenan. Shi Bahaushe ya ce shika.
Shika, na'am.
Gane ba? To shi talaq nan yana nuna cewa abin da aka ɗaurin nan An zo kuma an warware shi.
sai aka sake shi.
To wannan a lugan Larabci shine talaq kenan. Amma shari'ar Musulunci idan aka ce shika shine wato mutum ya amfani da lafazzuka wanda shari'ar Musulunci yake ƙidayanta su cikin wato lafazzuka ne na shika. Idan mutum ya ambata su, Akwai wanda ake cewa kinaya, ka ce abu kaza in kika yi na sake ki.
Za mu zo kan wannan.
Yawwa.
Insha Allah.
To, a wanda kuma mafi sauƙi wanda aka san shine ka ce da mace na sake ki.
Na'am.
Intiqalak, a jumlance.
Jumlace.
Yawwa, na sake ki. Akwai kuma wanda kuma kinaya ne, amma shi ma yana daga cikin alfazu talaq. Yana daga cikin lafazuka cewa idan mutum ya faɗe su, malamai suka ce shika ne.
Na'am. Masha Allah. Wasu abubuwa ne, kowane laifi ne, ko wasu sharuɗi ne, ko wasu abubuwa ne suke ja namiji ya saki mace, ko kuma manyan abubuwa guda nawa ne wa'anda inda ya kasance cewar mace ta yi su tana wato namiji ya sake ta, akwai su ko babu?
Na'am, da farko mu sani shi shika wato umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma shika hukunci ne daga cikin hukunce-hukuncen aure.
Na'am.
Shi sa akwai hadisan da mutane suke kawowa, hadisai ne baza gurbi.
A dabaibaye.
Hadisai ne ba su inganta ba ma.
Na'am, da'if.
Da ifi ne kuma ba su inganta ba. Za ka ji har da wasu malamai suna kawowa cewa abghadu halal inda Allah at-talaq. Wai halal da Allah baya so shine shika. Wani hadisi bai inganta ba.
Na'am, na ji malamai ta suna
Ko kuma su cewa idan aka yi shika har al'arshi Wannan duk wannan hadisan su je su yi bincike a kai, su ga mai malaman hadisai suka ce a kai.
har sama tana girgiza. Na'am.
Shika ibada ne, hukunci ne na Allah. Isa Allah ya saukar da sura guda, akwai suratul talaq a Qur'ani.
Suratul talaq, na'am.
Ya ayyuhan nabi za talaqtum an-nisa fa suratul talaq. To ai Allah ya saukar.
Na'am.
Allah ya san rayuwar aure cewa idan aka ce ba shika to wa'yansu suna iya sanadiyan rayuwansu.
Na'am.
Ai Allah ya fi mu, Allah mai hikima ne.
Na'am.
Wallahu hakim.
Na'am.
Allah mai hikima ne sai ya kawo shika.
Na'am.
Ai manzo Allah ya saki mace.
Na'am.
Ba ƙarshen mai haƙuri kenan ba.
Na'am, gaskiya.
To manzo Allah ya yi shika.
Na'am. Shi ma koyi ne da manzo.
Yawwa.
Shi ma Na'am, shi ma sunna ne kenan.
Sahabbai sun yi shika. Wato dai muna so muna da jama'a cewa shika ma ibada ne.
Na'am.
Yawwa.
To wane laifi me ya kamata mace ta yi?
Yan muna Za mu kai zuwa ga nan. Da farko dai tukun wato mu nuna na jama'a cewa kada wato don shika ya faru a ce za zargi mutum, za zage shi, za ki jinin shi. A'a, akwai wato wani malami yana cewa shika kamar magani ne.
Na'am.
Ka san dai in baka ciwo ba za ka je ka ce likita abin maganin sha ba.
Ka nemi magani Na'am.
Yanzu ba zan zo gurin ka baristan cewa haɗo min duk maganin nan zan sha su, kuma ba na ciwo.
Na'am. Na'am.
To wani malami ya ce kaga shika magani ne, wato cuta ya yi cuta dole a sha magani, ya ce shi dole kenan a yi Sai a rabu kenan.
rabu.
An gane ba? To kafin mu je zuwa ga tambayan da kai, mafi yawanci muna ganin cewa shika ta gurin mata yake faruwa. Malamai suka ce shika na faruwa ta duk ta ɓangarori guda biyu.
Ta ɓangarori duka biyu.
Sababi na iya zuwa ta ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Ana iya raba aure saboda ta ɓangaren miji aka samu matsala.
Na'am.
Ana iya kuma samu ta ɓangaren mace.
Na'am.
An gane? To mafi dai mu shiga tukuna ɓangaren mace kafin watakila mu taɓo gurin mazaje su ma insha Allah.
Na'am.
Gurin mata, mafi farkon sababin da yake kawo ake sakan mata shine farko rashin da'a. Wani sa idan mace ta bijire wa miji, to yayi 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 yayi, tun da yake dai kafin a kai ga shika Allah subhanahu wataala ya faɗi matakin da za a bi.
Na'am.
Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, ayi musu wa'azi. Wa'azi kuma da Qur'ani da hadisi yake wa'azi. In baka iya ba dole ka kawo malami ya zo ya mata nasiha a gida, ya ja mata hankali.
Na'am. In bata ji wa'azi ba.
In bata ji ba, tukun Allah yake cewa A'a, kafin a kai da duka, Allah bai ce a kai da duka ba tukun.
Na'am. Fadaribu. Na'am.
Wahjurhunna fil madaji.
Ku ƙaurace musu.
A ƙaurace musu a gurin wato a makwanci.
Na'am. Na'am.
An gane?
To kamar ya ƙaurace da
Eh, ƙaurace wannan a da mutane na fasarta shi da mummunan fahimta cewa ka gudu gadon in A'a, ka bar gidan ko ka koma falo, tana nan, kai kuma tana, in tana lungu, kai kana falo, a'a.
Ka bar gida.
A gado ma ana ƙauracewa, shine ka juya mata baya.
Ta ya ake ƙauracewa mata
Ka zamanto kawai ka zo ka yi kwanciyanka Baka damu da ita ba.
baka damu da ita ba.
Yawwa, to wannan shi ma ƙauracewa ne. Ai ƙauracewa man da ya fi kenan, an gane, a kan ƙauracewa da ka bar mata gado a sake, ba ta yi ta juye ba kai. Amma kana nan kuma ka ƙaurace mata, kaga wannan shi ma shari'a ne. To idan ƙauracewan yayi amfani, falillahi alhamd, sai ka dawo kan rayuwanku na da, ka sake mata fiska da komai. Idan ƙauracewa in bai yi ba kuma tana ci gaba da bijire maka da taurare maka, tukun Allah subhanahu wataala yake ce wadribuhunna, tukun za iya a dake su. Duka kuma manzo Allah ya fasarta cewa wala tadribu wajha, kaka daki fiskan mace. An gane ko? Manzo Allah ya ce kuma duka ghairu mubarrih, dukan da bai zai bar mata kuma Tabo ba, bai zai bar mata alama ba.
tabo ba.
Kaga Yawa, wani lokaci ba mu kiyaye wannan.
Da zai nuna an doke Kasa wani ya fara jibganta kamar ya samu baiwa.
wani ya Fara jibganta sai ya fitar mata da wani jini a nan, ya fasa mata nan da sauransu.
jini da tabo.
Wannan ya saba ma shari'a. To wannan yana daga cikin farko abu, mace ta bijire wa miji, ta ƙi, ba ta ji masa, ta taurare masa da sauransu. To wannan na iya kawo wato ya kai har zuwa ga shika. To sannan kuma mace na iya yaudaran mijinta, shi ma yana daga cikin abin da ko ya lura tana ƙulla alaƙa Da wa'yansu maza a waje.
da wasu maza.
To wannan shi ma ka gani babban abu ne wanda namiji baya iya haƙuri a kai. To wannan zaka samu mafi yawanci shika na aukuwa, musamman wannan zamani zaka samu ga wayoyi ga sauransu da sauransu, wayansu mata suna ƙulla alaƙa da wayansu maza a waje. An gane ko? Don abun duniya, ko watakila tana so ta shiga cikin manyan ajin mata, kuma mijinta bai da wannan halin.
Ta samu wani mai kuɗi.
sai Ta samu wani mai kuɗi wanda zai dinga ba ta kuɗi, tana ɗaura manyan zannuwa, tana ɗaura, tana riƙe babban waya a hannu, tana abubuwa da tana so ita ma a ganta cewa ta fito. To wannan ma yana daga cikin sababin da za ka samu shika yana iya aukuwa. Sannan ko kuma ta hanyar wato yi ma miji wato makirci, sata, har ya zo ya gani, an gane, sannan kuma ya mata magana ta ci gaba da yi. To wannan duk za ka samu wani namijin bai zai iya haƙuri haka ba, gara yana ganin cewa gara ya sake ta, ya rabu da ita. Ko wani kuma su je yi da mazan su magani don suna so su mallake su, har miji ya zo ya gane, ya zo ya gane cewa tana yin abu kaza. Kaga wani ba zai iya haƙuri akan haka ba, sai ya sake ta. Sannan wayansu kuma sukan raina iyayen miji.
Mazajensu.
Wala ba ta girmama iyayensa, ya ta uwansa ma, mahaifiyansa ta ci mata mutunci, mahaifinsa ta ci masa mutunci. To wannan duk yana daga cikin wato asbab, yana daga cikin sabbuka da yake kawo wato maza har su kai ga sakin matansu. To amma kuma ta shashin matan su ma wani lokaci ana iya samu ta ɓaryan namiji har mace ta kai ga tambayan shika.
Za mu zo wannan. Akwai babban abun da kuma wanda nake ganin ka ɗan manta da shi, wanda yake saka yin sanadiyan sakin mata.
Na'am.
Akwai maza da yawa, ko da yake wa'ansu mazan ba ruwansu, ko da yake Hausawa suka ce wai ja ya faɗo ja ya ɗauka ne, in duka hanya ɗaya ne ba matsala, za ka ga duka ana zubar gade, rashin riƙon addini. Domin kaga akwai wa'ansu matan wa'anda yawanci sun tashi ba a koya musu addini yadda ya kamata ba. Wa'ansu wani za ka ga in kai ma matarka cewar ta yi sallah, wata ba ta sallah sai ta ga dama. Wata kuma za ka gani wato suna samun matsala ɓangaren ilimi, wato sanin dokoki, wato kamar irin su wanka, irin su abubuwa. To kaga ba kowane namiji ne zai iya zama da irin wannan matar ba, kuma yayi yayi ya koya mata ta ƙiya, ta gagara. Kaga wa'ansu da yawa za su iya rabuwa da matansu a haka.
Eh, to wannan yana shiga ƙarƙashin bijirewa ai. Saboda duk lokacin da namiji ya ga wani abu na illa tattare da matansa, kuma ya nemi ya gyara,
Ta gagara.
Ta gagara, kaga bijirewa ne. To wannan shi na ce shi da shi na fara Ta yi taurin kai, kaga ba kowa ba ne zai iya zama da wannan.
Mai taurin kai.
Sai ya ce shi kan ba zai iya ba, sai kai ga shika. Musamman abin da ya shafi, yanda ka ce, abin da ya shafi addini. Mace dai in dai ya zamanto addini kan ba ta yi, to wannan gaskiya akwai hatsari.
Sai kallon Fina-finai.
Yawwa, akwai hatsari, akwai hatsari sosai. Saboda me? Saboda ga zuriyanka kake dubawa. Saboda idan ka samu matar da ba ta addini, to za ka samu wanda yaran kuma da za su taso a ƙarƙashin ta fa, ya za su kasance idan suka ga cewa mahaifiyansu lokacin sallah ba ruwanta, tana zaune daga wannan tasha ta danna ta kalli me ake yi, an gama wannan série ta danna wannan, har sai ka zo tukun ta ɗauki buta ta yi alwala ta ce za ta yi sallah. Wataƙila ma har isha ma ya yi tukun ka shigo, sai ka ga za ta yi magariba, za ta yi isha. To irin abu haka nan bai kamata ka ƙyale ba, saboda duk mutumin da yake ganin wani kuskure dangane da iyalansa yana ƙyalewa, kuma musamman abin da ya shafi addini, to wannan zai shiga ƙarƙashin wanda Annabi ya ce musu ba su da kishi, ba za su shiga aljanna ba. Addayyus kenan.
Aldayyus.
Dayyus, wanda baya kishin iyalinsa. Iyalinsa ya kamata ka yi kishinta. An gane ba? Abin da ka ga ya shafi addini kuma ba ta yi, to kaka ƙyale, kaka yi shuru a kai. Kaka yi shuru a kai. Ana iya shuru a wayansu abubuwa domin ka tarbiyyantar da ita, amma abin da ya shafi addini, laifin da ya shafi addini, bai kamata ka yi shuru a kai ba. Ya kamata Manzo Allah da za ka zage shi, ka zagi iyayensa, ka zagi wane ne, yakan yi haƙuri a kai. Amma ka taɓa addinin Allah, Manzo Allah fiskansa ja yake yi, muryansa canjewa yake yi, idanunsa canjewa yake yi, saboda ka taɓa addini. Don hakan nan mace in dai ba addini kuma kayi kayi ta ƙi, to gaskiya rabuwa da ita shine mafi a'ala.
shine mafi Na'am. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a wannan shirin da muke gudanarwa kai tsaye a halin yanzu. Insha Allah za ku iya turo da saƙonninku ta wannan lambar da Injiniya Adamu Sado ya saka, wanda insha Allah za a saka kuma za mu ji tambayoyinku insha Allah. To malam, wa'anne matsaloli ne ko aibu ko laifi ko kuma wa'anne mishkila ne, wa'anne abubuwa ne wanda mace, wato na miji in yana da su, wato wane dalili ne zai kawo har mace ita ma kuma ta nemi saki tilas a wajen mijinta?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Dalilin da ya kasance a can na farko, shi ma dalilin in ne zai iya kasancewa a nan shi ma a farko, shine addini da har ila yau. Mace idan ta lura cewa mai ɗakinta, mijinta ba ruwan shi da addini, baya sallah, kuma ta lura har ta yi mishi magana, ta ga cewa bai sanje ba, to kaga wannan farkon abu kenan. Idan babu addini, kaga babu sallah. Shi sallah dama abu ne wanda babu saɓani a gurin sahabbai cewa wanda ya bar sallah kafuri ne, ya fita musulunci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dama abin da yake bambanta mu da mu da waɗanda ba musulmai ba shine sallah. Wa man tarakaha faqad kafara. Duk mutumin da ya bar sallah, to hakika ya kafirta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To idan mace ta lura cewa mijinta baya sallah, addini in gashi nan yaudaranta yake yi, sai kamar ya yi sallah, a kuma baya sallah, har ta lura wannan, ta yi masa magana, ya yi banza, ta yi duk yadda za ta yi, to wannan mace na iya tambayan saki, saboda zama ma a tsakanin su bai halatta ba kuma. An gane? Saboda rashin addini. An gane? Amma idan yana wasa da addini ne, to takan iya haƙuri.
Ta yi mai nasiha.
Yawwa, ta yi masa nasiha, nan gaba wataƙila ya ji ya gyara. An gane? Amma idan ya zamanto kwata-kwata addinin babu shi, to ta lura kuma ta yi magana, ta ga cewa abu ya ƙi canjewa, to gaskiya bai halatta ba. Ita ma wannan lokacin tana iya tambayan shika. An gane? Sannan abu na biyu, dalili na biyu, rashin wato kula da ita. Rashin kula da ita shine wato cinta Da shanta da suturanta ya yanke, baya yin wannan, kuma ba wai Allah ya jarabe shi ba ne da wani rashi da babu ba ne. A'a, yana akwai ne, yana samu, amma bai damu da cinta ba, bai damu da shanta ba, bai damu da suturanta ba. To wannan mace ita ma in abu haka ya ƙi yankewa, ya ƙi tsayuwa, to tana iya tambayan wato saki. Sannan kuma hakan nan idan ya zamanto ya samu gaskiya rashin lafiyan da ba ta iya haƙuri, zai iya kai ta zuwa ga halaka, shine cewa an yi diagnostiken shi, ban san yadda za mu faɗe ba, wato likitoci sun duba, sun bincike shi, an auna shi, an lura cewa wato ya riga ya mutu, shi ba namiji ba ne, ba zai iya.
A taƙaice dai baya iya gamsar da ita ko baya iya biya mata bukatan
ba zai iya biya mata buƙata ba, gamsarwa ba ma, gamsarwa abu daban ne.
Baya iya biya mata buƙata
na aure. Iya biya mata bukatanta na aure. To wannan domin kada ya zamanto ta tafi ta auka cikin zina, ta auka cikin saba ma Allah, gaskiya tana iya tambayan shika domin kada ta saba ma mahalicinta, wato ya sauke mata ta yi wani aure. To wayannan duk da yana daga cikin asbab wanda mace za ta iya tambayan shika, saboda hadisi ya ce mace da ta tambayi shika min gairi bas, ba tare da wani abu ba, to wannan ba ta da hujja gaban Allah, wannan shine laifi, wannan Allah zai kama ta.
ba tare da hujja ba,
Amma kaga idan ya zamanto akwai dalili, akwai da wannan kuma ya faru ko a zamanin manzon Allah, akwai wanda ta zo ta ce gaskiya mijinta, ta ce da manzon Allah gaskiya kan ta gaji, ba wato ba wai abu ya mata ba, wato ba ta kuma son shi. Yawwa. Ka gani ba, manzon Allah ya ce to akwai dama gonakai biyu ya bata, zaki mayar masa da ta ce za ta mayar. Hakan nan aka Aka rabu.
Aka rabu.
To duk wannan mace na iya tambaya in ya zamanto akwai dalili. Amma wannan hali fa ya zamanto dalili ne yasa ba za ta mayar da komai ba, irin wa'annan dalilan da muka faɗi. Amma idan wancan dalilin kanta ne, to anan ne ake ce za ta mayar da sadakin da miji ya bata.
Na'am, barakallahu fik. To sai kasance cewar mace ta buƙaci saki, shin ya ake yin saki ne? Akwai wa'anda ba su san ta yaya ake yin saki ba, suna sakin matansu a bisa jahilci. Menene bisa jahilci? Yau wani ya ɗauka sai ya rubuta takarda tukunna saki ya tabbata. Wa'ansu kuma kawai sun ɗauka da zaran ya ce na sake ki, ta sako. Akwai saki jimilla jam'u, akwai kuma saki ɗaya, na sake ki saki ɗaya, saki biyu, na sake ki saki uku, ko kuma na sake ki na harramo, me da Larabci na harrama ki, wato me ake kira da Hausa? Yawa, kin haramta a gare ni. Kin haramta a gare ni, sai an jima kuma ko ki je kawai ko ki tafi gidanku. Ka gane ba? To wa'ansu suna ɗaukan ki tafi gidanku, shi ma ana ɗaukan shi a matsayin saki. To wasu suna ɗauka a rubuta a takarda, wasu suna ɗauka kawai na sake ki, na sake ki, na sake ki, har ba adadi. Ka gani ba? To shin ya shari'a ta ce, shin idan namiji misali yau zai saki matarsa, me ya kamata a ce ya sani akai? Me ya kamata a ce ya tanada? Me ya kamata a ce ya yi cewar ya tabbatar cewar matarsa ta sako? Shin gaba zai iya maido da ita ko kuma a'a, ya harrama ta a gare shi? Ya ake yin saki a musulunci?
Na'am. A maganganunka dai abubuwa da yawa sun shiga ciki, amma watakila za mu iya tafiya ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah mu ɗan kawo warware wannan matsala. Da farko, shika a lafazi ana shika, a rubuce ana shika. An gane? Shi sa a lafazi mafi jimilla wanda aka fi amfani da shi ne na sake ki.
Saki nawa?
To in ka ce mace ka sake ta, ta saku. Yawwa. Amma wannan matsalar da kake so mu shigo kai shine cewa a ambaci shika uku a lafazi ɗaya. Wannan matsala ne wanda gaskiya tun malaman da sun yi saɓani a kai. Tun su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i sun yi saɓani a kai. Shi shika, abinda za mu sani tukun fa, Shika ko shika ɗaya ne yana iya zuwa a zo a rabu da mace. Shine idan ka saki mace, ka sake ta, a sa ka sake ta, ka ce na sake ki.
Da baki.
Da baki ka sake ta, kuma ta zauna ta yi jini ɗaya, jini biyu, jini uku, baka mayar da ita ba. Daga jini na ukun fa shi kenan. In kuma kana so kuma ta dawo fa, sai an sake ɗaura aure.
Wato kamin ta yi jini uku, in ka ce kuma na maida ki, kuma ta koma.
Yawwa.
Kamin ta yi gama
kafin ta yi jini uku, in ka mai da ita, ya zama yanzu shikan ya auku, shika ɗaya. Yanzu akwai igiya biyu kuma. Amma idan ta yi jini uku, ta riga ta cika iddanta. Ta riga Yawwa, ta kai, ta cika idda.
za ta iya aure a lokacin.
To yanzu a wannan lokacin tana nan hur, tana nan free.
Bazawara.
Bazawara ce.
Na'am.
Yawwa. Kuma Kowa ya zo za ta iya yadda.
za ta iya aure.
In kai ma ka zo ka shiga layin manema. To amma Allah yake cewa In ka zo kai ma layin manema, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna.
sai a ɗaura aure.
Mazan su su suka fi cancanta. Da za ta yi haƙuri ta yadda da kai, ya fi cancanta akan ta auri wani kuma.
Sabo.
Eh, wani sabo. A gani. Amma dai mu sani cewa in ka saki mace har ta dai ta cika wato jini ukun nan, baka mai da ita ba, ta riga ta cika iddanta. Duk abin da ake so dama ka mai da ita kafin wannan lokacin matanka ne, ba wanda ya isa ya hana ma matanka. Don ka saki mace ka ce za ka mai da ita bayan wata ɗaya, wani ya ce zai hana maka, ko iyayenta su ce, yan uwanta su ce ba za ta koma ba, kaza kaza kaza. A'a, ba su, tana matsayin matanka a wannan lokacin in. To batun shika a lafazi ɗaya, shika uku a lafazi ɗaya, wannan akwai saɓani a gurin malama. Akwai malaman da suke cewa idan mutum ya ce na sake ki saki uku, suka ce ukun nan duka ya tabbata.
Ta haramta.
Ta haramta a gare shi. Akwai malaman da suka ce kuma saki uku a lafazi ɗaya baya tabbata, sai dai zamanto saki ɗaya ne.
Ana ɗaukan ɗaya.
Ana ɗaukan ɗaya ne. To wato in ba shi mun ka duk zantukan nan ba, zance da za mu iya kawowa shine zancen da babban malaminmu na wannan zamani, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, ya yi bayani mai warwarewa a wannan matsala. Ya ce idan mutum ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki har sau uku, idan yana nufin taukid, ƙarfafa zance ne.
Yaƙini.
Eh, ƙarfafa zance ne, ɗaya ne.
Na'am.
An gane? Amma idan yana nufin ya ce na sake ki Da niyya Na kuma sakenki.
da niyya. saki ɗaya kenan. Da niyya saki na biyu.
Na kuma sai Ibn Baz ya ce wannan a lokacin saki uku ne, ta tabbata.
Na'am.
Wannan lokacin ta haramta. Kaga wannan magana ne na fi gamsuwa da shi.
Na'am.
Kuma malamai da yawa ma sun fi gamsuwa da wannan magana da Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya yi. Amma ko a zamanin Sayyidina Abubakar, in ka ce ka saki mace saki uku ma, ɗaya ake ɗauka.
Na'am.
Har Sayyidina Umar, har a shekarun da ya yi guda biyu a farkon khalifancin shi, shi ma ya tafi akan haka. To a ƙarshe da mutane suka soma wasa da shika a irin wannan lafazin in, sai Sayyidina Umar ya dinga cewa a raba. Ya ce tun da yake kayi gaggawa, to mu ma mun hukunta maka. A zamanin Sayyidina Umar, ka ce na sake ki saki uku, Ta cika, sai ce kai gaggawa, to mun hukunta maka wannan.
Ta cika uku.
Ka gani? To wannan dai abu ne wanda ya kawo akwai dai ɗan saɓani tsakanin malamai. Amma idan wancan da mutum ya faɗi yanda muka faɗi, yanda Ibn Baz ya faɗa ya tabbatar, to ta saku ne. An gane ba? Ta saku ne, kuma aka yi nufin shi haka ne, to ta saku. Sannan akwai shika ko a rubuce. Kaga bebe na iya shika a rubuce.
Na'am.
In ya rubuta ta saku. An gane? To shi shika ana so a rubuta saboda me yasa?
Ya zama hujja.
Saboda ya zamanto hujja ne. An gane? Saboda ya zamanto hujja, ya zamanto kuma shaida. Wayansu dole daman ka saki mace, in ka rubuta, ya zamanto akwai wanda cikin waliyanta wanda za su zamanto sun riƙe wannan, ya zama kamar shaida. An riga an san cewa akwai shika da ya tabbata tsakanin.
To ya ake rubuta saki? Ya ake rubuta?
Ni wane na saki wacce saki kaza.
Na'am.
Ya tabbata.
Ya tabbata, shikenan. Ko da Hausa boko ko da Larabci ka rubuta a Hausance, yadda da iyaye da kakanni suke rubuta Larabci amma da Hausa.
Na'am, na gane.
Duk in kai haka ne ma duk ya tabbata. Shikenan. An gane ba? To in ma mutum ya rubuta haka ne, sannan akwai abin da mutane suke wasa da shi, shine mutum sai ya rubuta shika. Idan ya rubuta saki, ya rubuta wannan shikan, in sai an jima ya ce in bai miƙa da matan ba, sai ya ɓoye, sai ya gani kamar shikan bai tabbata ba. Daga baya je ya yaga ko mai wannan. Malamai sun tabbatar cewa shikan ya tabbata. Shikan ya tabbata saboda Annabi sallama yana cewa inna Allaha tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Yace Allah ya yafe ma al'ummata duk abin da zuciyansu ta riya musu, matukan ba su ambata ba a baki ko kuma ba su aikata a aikace ba. To in ka riga ka ɗauki biro da ka ɗauki alkalami, ka ɗauki fefa, ka yi rubutu, ka yi aiki. Ka gane? Kuma manzo Allah yake cewa dama abu guda uku ba a wasa da su. Shi za gani malamai suka kawo fatawa ko a cikin wasan kwaikwayo. Wannan fata wannan kwanan nan aka fitar da shi.
Kwanan nan sun yi ta bugawa.
Yawa, sun yi ta fitar, suka ce ka saki mata A wasan a fim, na gida ta saku.
a fim. matarka ta gida Na ga manyan malamanmu suna ta bugawa a kai.
Yawa. To saboda me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu guda uku babu wasa a cikin su. Farko manzo Allah yake cewa babu wasa gurin ba da aure. Barista, wani mai kuɗi ya ganka ya ce ka na baka yata. Shikenan fa.
Ta bado.
A shikenan, barista, kawai je ka nemo sadaki kawai.
To in ya ƙi ya bani fa?
Ba, matanka ce, matanka ce. Ya ce wasa nake, babu. Manzo Allah ya ce babu wasa a ciki. In je nemo kawai, barista, je ka nemo sadaki kawai, ka ce ga sadakinki.
Shikenan.
Ka je ka fara hira da ita, matarka. Babu, manzo Allah ya ce babu wasa a gurin ba da aure.
Ba da aure, na'am.
Ka ce ka ba da yarka ma wane, ka ce a wasa nake ba, a babu. Sannan kuma babu wasa hakan nan a gurin shika. Ka ce da matan ka na sake ki, a wasa nake, na sani, a'a, babu. Babu wasa. Sannan babu wasa gurin intarwa. Kana zaune Bayi, kana da bawa, ka ce mishi wane, shikenan yau Na inta ka.
‘Yanta bawa. na ‘yanta ka.
In zai tafi ka ce a wasa nake, a'a, ya into. In dai ka yaka to shi sa mutane su gane cewa a gurin shika babu wasa a ciki. In gane, mutum na rubuta shika ya je sai ce ya fasa, ya ajiye a cikin ko a ƙasan cupboard ko a ƙasan wani abin nan, tasoshi, abin nan jirishi. Sai wata rana mace na shara ko tana wanke guri, sai ta ga takarda, ashe gashi ya rubuta ya sake ta. To wannan shikan ya riga ya auku. Ko a ina kake, ko a can tsoron daji kake, kace na saki wacce, ta saku. Ba shi ya iso kunnenta ba. Ya riga ya isa, ta saku. An gane ba? Don hakan nan shika ba abin wasa ba ne, ba a wasa da shika. An gane ba? Na.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a wannan shirin namu mai albarka, insha Allah. Adamu Sado, idan akwai tambayoyi na al'umma za ka iya saka mana kai tsaye, ko in akwai kira za ka iya ɗauka.
Salamu alaikum Hausa Bakwai, ina wuni, ina gajiya?
Insha Allah.
Da fatan kun wuni lafiya. Tambaya na a nan shine, malam, menene hukuncin namijin da zai ce ma mace ki tafi gidanku sai na neme ki? Idan bata tafi kuma ya ɗauki kayanta ya watsar a waje, ya rufe ƙofa ya barta a waje, shi ya tafiya shi. Wannan ma yana cikin shika ko kuma yaya yake? Ku tashi lafiya, mun gode.
Mun gode yar uwa, kin ga kin tunatar da mu ɗazu kamar na yi maka tambaya.
Kai ba shi sa na ce da ke zan riƙe duk abin da ka faɗi. Zan iya amsa wa'yansu, wa'yansu kuma zan iya manta.
Na mun gode yar uwa.
Idan miji ya ce tafi gidanku, ki tafi gidanku zan neme ki, wannan ba shika ba ne.
Ki tafi Bai ce na sake ki.
Yawwa. Har sai an yanzu sai dai an tuntuɓe shi, an tambaye shi me yake nufi da tafi gidansu. Kaga nan ya dole in ya bayyana cewa Yawwa, In ya bayyana cewa na faɗi haka ne, na sake ta ne, to shika ya tabbata.
Dole ya yi bayani. Na sake ta. Saki nawa?
Yawa.
Za a iya tambayan shi saki nawa?
Za a iya tambayan shi saki nawa.
Na'am.
To in ya ce a ga shi dai ya sake ta kawai, shikenan. Ko kuma ya ce tafi gidanku, yana so domin ta je ta zauna ta yi tunani, Ta yi hankali.
Ta yi hankali.
Shi sa ya faɗi wannan. Kaga wannan ba shika ba ne. Wannan min babil ladabtarwa ne.
Na'am.
Ya yi mata wannan.
Na'am. Adala, Adamu, akwai wani za ka iya sakawa. Shin mace za ta iya sakin kanta?
Mace za ta iya sakin kanta? A ba, mace ba za ta iya sakin kanta ba, yanda mace ba za ta iya ɗaura ma kanta aure ba.
Aurar da Na'am.
An gane ba? Ko bazawara an ce kawai ita za ta kawo mijinta. An gane ma ba za ta iya ɗaura wa ba za ta iya ɗaura ma kanta aure ba. An gane ba? Don haka nan to shika Allah ya bayar da shika ne a hannu. Shika yana hannun maza ne. An gane ba? Shika yana hannun maza ne.
Na'am.
Don hakan nan mace ba ta iya sakan kanta. Abinda kawai mata suke yi shine ake cewa yaji.
Sun daka yaji.
Eh, yawa, kawai ta tashi ta tafi. Ta tafi ta zauna gida har kai ma yanzu ka zo ka yi biko da sauransu.
Na'am.
Wannan ba shika, wannan ba sakan kanta ta yi ba.
Na'am. To shin namiji idan ya saki mace, za a iya duba irin halin da yake ciki? Domin wani in ya zo ya saki mace, ko ransa ya ɓaci ne ko wani abu, an jima sai ya zo ya ce shi baya cikin hayyacinsa, ko kuma a'a, ransa ne ya ɓaci ya sa ya ce ya saki matarsa. Shin idan namiji ya saki mace, za a iya duba a irin halin daidai lokacin da ya sake ta ne a yi hukunci da wannan lokacin da wannan halin da yake ciki, ko kuma a'a, ya saki mace ta saku?
A maganan ka na farko, wani malami ya ce da aka yi mishi wannan tambaya, na ga Malam Jafar ne, har na yi dariya. Malam Jafar ya ce to an taba dama sakan mace ana jin daɗi ne, yanzu kana cikin jin daɗi da ita zaka ce ka sake ta ne? Ai matsala ne ke faruwa har a zuwa kai game ga shika. An gane ba? Inda ake dubawa shine idan mutum ya yi shika cikin maye, to wannan ba ɗaukan wannan. An gane? Saboda ya yi ba cikin hankalinsa ba. Amma don sun yi zage-zage, sun yi ja-in ja, sun shiga saɓani, ya shiga ya ambaci shika, wannan shika ya tabbata. An gane ba? Ba wai ya ce "A'a, ai dama fushi na yi." To dama ai fushi ka yi, dama kuna cikin jin daɗi ba za ka sake ta ba. Ai fushi ne yasa ka je ka sake ta. An gane ba? Shi sa Allah ya ce ma ku dinga haɗiye fushin ku, wal kazimin al ghaiz. Masu haɗiye fushi. An gane? In fushi ya faru sai ka yi ƙoƙari ka yi abinda Faransa suke cewa maîtriser kanka. Ka samu ka daure ka kula da zuciyanka. An gane ba? Kada ka zo ka yi nadama. Shi sa duk lokacin da ka yi shika kuma wani lokaci sai ka zo ka yi nadama. An gane?
Na'am, barakallahu fik. Akwai, na'am, Adam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ya yi barista, ina gaishe ka, ina ma fata alkhairi, ina gaida malam.
Na'am, mun gode.
Allah shi kare ilimi. Ina da tambaya game da zancen shika. Idan mutum ya ce ma mace ya haramta ta, shin shi ko wannan mi a matsayin shi a musulunci? Sannan tambaya ta biyu, kamar wanda zai ɗauki wani kuɗi ya ɗauka ya ba da, ya ba mace kamar dala 20 haka ko dala 40, ya ɗauka ya bata, ya ce ta gidansu, shi ma wannan mi a matsayin cikin shikan aure? Da fatan za ku tashi lafiya. Ina gaishe ku, ina muku fata alkhairi. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Awal daga ƙasar Ghana.
Adala, mun gode, dan Accra, Ghana. Ka fahimci tambayan?
Na tambaya na biyu ne ban fahimta ba, wataƙila baya gurin mu a nan.
Wato na biyu, ya ce idan mutum ya ɗauki kuɗi ya ce, kamar ai ka ba da amsan yanzu ai.
Na'am.
Irin tambayan da ita wannan baiwa Allah ta yi, kawai ka ce ma matarka, mutum ya ce ma matar tafi gidanku. To shine wannan meye matsayinta? Amma shi kuma ya ƙara da cewar kamar mutum ya ɗauki kuɗi ya ba ta, yawa, ya ce ta tafi gidansu. Na'am.
A'a, wannan muka ce ba za, sai an kira shi.
Sai ya faɗi a ji me manufansa, ki tafi gidanku. In ya bayyana cewa na faɗi ne don rabuwa da ita, a wannan shika ne. Sannan tambaya na farko, kin haramta a gare ni. To, kin haramta a gare ni akwai, yana iya faruwa a dokoki guda biyu. Akwai dokan da ake kira zihari. An gane ba? Shine akwai cikin sura, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin na qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi Allah ta walladhina yuzahiruna min nisa'ihim. To wannan zihari yayi kama da zihari, irin lafazi haka yana cikin zihari. Ka ce da mace yau kaman uwana kike.
Na haramta.
Kin haramta kaman uwana. Wannan ba shika ba, wannan mu bambanta, wannan zihari ne. To wannan in kana so yanzu ka koma kuma ka amfani, ka yi mu'amala da ita, gurin wato ku yi kwanciyan aure da ita. To wannan ana buƙata a gurin ka. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kafin ka taɓa ta shine me? Shine sai ka intar da baiwa. In babu kuma za ka yi azumi guda biyu min qabli an yatamassa, kafin ya shafi matan kuma. Yani ba, wala fa in lam yastati fa it'amu 60 miskina. Yawa, ya ciyar da miskinai 60, in bai iya wani, bai iya wani, bai iya wani, wannan zihari ne. Amma idan mutum ya ce kin haramta a gare ni har abada, wannan saki ne. Ne ba, wannan saki ne. Saboda ya nuna cewa rabuwansu ba zai har abada ne, ba za su zauna tare ba.
Na'am. Akwai wata baiwa Allah, ban sani ba, bai rubuta suna ba, ya ce, "Assalam, ina son a bani addu'a." Na'am. Wannan kuma ta ce mijina.
Addu'an me?
To, bata nemi wace addu'a take buƙata ba. Wannan kuma ta ce mijina mu da shi mun samu matsala da shi, na ce ya yi haƙuri, bai yi ba har yanzu. To, wannan kuma ta ce, assalam, bayan gaisuwa da fatan alheri malam, don Allah menene matsayin saki uku a furuci ɗaya? Shi ma ina ga kayi bayani.
Mun amsa wannan.
Yawwa. To, wanda ta ce ta ba mijinta haƙuri, sun samu matsala, ta ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura.
To, bawan Allah, in kana sauraron mu ko kuma in ka saurare mu daga baya, ka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala muna yi masa laifin mu ma dare da rana, kuma muna roƙonsa tuba, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. To, ballantana kuma abokiyar zamanka, saboda matarka.
Musamman auren soyayya.
Yawwa, matarka. Kai, har ma ka samu macen da take neman tuba, ba Hausa suka ce macen na tuba ba ta rasa miji ba? To, har ma ka samu irin wannan matan mai ce na tuba, na roƙe ka.
Ka yafe mani.
Wannan gaskiya ka san ka yi sa'an ma mace. Akwai matan da kwata-kwata ma ba san cewa na ganin mata ce ma ba ta tuba ma, ta kaskantar da kanta ne. To wannan bawan Allah, ka daure, ka tuna cewa kai ma kana saba ma Allah.
Kuma ya yafe maka.
Kuma ya yafe maka. Mu ma yanzu don abu ya faru tsakanin mu, zuciya yakan yi fushi, amma wato kada mu wuce kuma iya, saboda rashin haƙurin da za ka yi zai iya jefa ta a wani hali na kaka na ƙarshe kuma.
Na'am. Adamu, idan akwai, bismillah.
Malam, an wuni lafiya, ya aiki? Muna tambaya da Allah yanzu kamar in namiji ya ce wa mace, "Na sallame ki."
Na sallame.
Na sallame ki. Na sallame ki shi ma za a iya ɗaukan shi a matsayin shika. Saboda na sallame ki.
Ki tafi.
Ki tafi kenan.
Na'am.
Ba na bukatan ki.
Yana da bambanci da ki tafi gidanku.
Ki tafi gidanku, wataƙila ina zuwa.
Wataƙila zan neme ki.
Yawwa. Amma na sallame ki, a Wannan sallama ne.
sallame ki. Na'am.
Wannan lafazi ne yana daga cikin alfaz na shika.
Na'am. Amma dole za a neme shi kuma dole a san kuma wani matsayi ake ciki ko kuma saki nawa ne.
To shine ba mun riga mun yi bayanin cewa, ka gani, idan ka ce ka saki mace ta tafi, za ka iya, musulunci ya baka dama kana iya dawo da ita kafin ta cika iddanta.
Na'am.
Yawwa.
An gane, kafin ka dawo da ita ka gidan ta, shika ya riga ya faru, ɗaya ne, shikenan ya faru. Tana da kuma igiya biyu da kai.
Na'am. Adamu, bismillah, akwai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mai magana Abubakar M.
M Kacalla daga Potiskum.
Magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum.
Jihar Yobe.
Ya barista, ina ma barka da aiki, barka da Juma'a. Ina yi wa babban baƙonmu malam barka da zuwa.
Mun gode, Abubakar.
Kuma Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, Allah ba da lada. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha tamu ta Hausa Bakwai.
Amin.
Ina kuma yi wa dukkanin ma'aikatan wannan gidan talabijin fatan alkhairi, musamman babban darakta, ina yi masa barka da Juma'a. Na gode.
Mun gode, Abubakar M Kacalla daga Potiskum, Yobe State. Na'am.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Sunana Abdullahi Aliyu Lere daga Kaduna.
Kaduna, Najeriya.
Wato mun ji irin bayanan da malam ya yi game da al'amarin shika, kuma gaskiya mun ƙaru mu da irin abubuwan da malam ke faɗi da wannan gidan talabijin ta Arewa ta Hausa Bakwai take kawo mana. Muna godiya kuma Allah saka muku da alheri. Allah biya ku. Kuma Allah mai da malam gida lafiya. Na gode. Abdullahi Aliyu Lere daga nan Kaduna, Najeriya.
Mun gode, mutanen El Rufai.
Salamu alaikum malam, kun yini lafiya, ina gajiya, ya gida, ya sungulla, yaya barista, ina gajiya? To na gaishe ku kadi. To na ce ina da tambaya. To ya inda miji ya ce miki in kin fita, ƙafanki ya fita gidan nan ne, kar ki dawo gidan nan. Ya kama ƙofan shi ya rufe. Ya ce in kin fita dai kar ki dawo gidan nan. To wannan ma akan shika ne ko ba shika ba ne? To na gaishe ku kadi, a huta lafiya.
Na'am.
In kin fita kar ki dawo, ko in kin fita ki wuce gidanku, ko in kin fita a bakin aurenki, da yawa suna faɗin haka.
Wannan lafazi na ƙarshen nan, wannan ya fito sarari.
In kin fita a bakin aurenki.
Yawwa. In kin fita a bakin aurenki, malamai da yawa sun ɗauki akan wannan.
In ta fitan kuma shikenan.
Eh, sun ɗauki wannan akan shika. Kuma malaman da kuma suke ganin cewa a'a, akwai gyara a wannan. Amma dai wanda ya fatawan malamai akan cewa in miji ya faɗi wa mace hakan nan, ya shika ya tabbata.
To amma in kin fita kar ki dawo fa?
In kin fita kar ki dawo, a wannan fushi ma na iya sa shi ya ce in ta fita ta dawo, za a iya tambayan shi ko kuma a duba gani me
Amma a shari'a ba saki ba ne.
A, ba saki ba ne. In kin fita kar ki dawo, wato yana nufin kar ta dawo yanzu. Wataƙila sai zuciyar shi ko anjima.
ko anjima ko gobe
Shi sa wato wannan za mu iya, ba za mu ce shika ba ne. Akwai lafazin da dole ana so, yani albayyin, wato mutum ya yi Bayani.
a bayyane.
Insha Allah, irin lafazuka haka yana bukatan mutum ya yi bayani.
Na'am. Mun gode. Bismillah, Adamu.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi, ya aiki? Malam, ni ne na kasance ina da kishiya. Da nake da kishiya, gaskiya malam, gidanmu ba ɗaya ba ne da ni da ita. To a kullum sai ina zargi kaman yana mata abu ni baya min, kuma ita ma haka. To ni dai ban taɓa faɗa masa ba, amma ita har faɗa take yi da shi akan haka.
Wai, babban magana. Duk abun a zargi ake.
Yawwa, duk dai abin da tun da Tabbata kina zargi, tana zargi.
A zargi ne.
Duk dai a zargi ake, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kiyayi zato-zato. Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
Zan,
Ku nisanci zato-zato mai yawa. Inna ba'da adh-dhanni ithm.
Na'am.
Saboda wa'insu ma shashin zaton Allah yake cewa zunubi ne. An gane? Yawwa.
Shi yasa Hausawa suka ce wai zato zunubi.
Yawwa, Hausawa su sun yanke ma gaba ɗaya.
Zato zunubi ne.
Amma Allah ya ce wa'insu ne.
Na'am.
Akwai zaton tabbas ne yake faruwa. Shi sa Allah ya ce inna ba'da dhann, ay ba'd, laysa kull.
Na'am.
An gane ba, ba'da dhann ithm. Don haka nan, ki bar zato, ita ma ta bar zato.
Na'am.
An gane, shi Allah shi ya san gaskiya.
Ku zauna da shi zuciya ɗaya.
In yana yi miki, in dai yana kawo miki abu, abin da shari'ar musulunci ya ɗora masa a kai yana kawo miki, in wani abu yake yi baya baya, yana ɗan kai mata ɗan balango bai kawo miki, wannan wani abu daban ne.
Wannan yayi zalunci. Mai yin haka kuma Allah subhanahu wataala ba zai bar shi ba, kuma in ya mutu bai tuba ba, manzo Allah ya ce zai tashi ranar gobe kiyama shashin jikinsa ɗaya zai shanye. Wanda ka gansu a lahira suka gan suna da shan inna, masu mata biyu ne suka ba su yi adalci a tsakanin su ba. Su za su tashi da shan inna ranar gobe kiyama.
Masu mata biyu, uku, huɗu, ku yi hankali.
Yawwa, biyu, uku, huɗu.
To amma ko ɗayar ma akwai wanda yake da ɗayan ma baya adalci.
Eh, barista, wannan ɗaya bai adalci a yanzu, wannan ba adalci ba ne, wannan zalunci ne. Ɗaya kuma
Wato shi ana kiransa zalunci.
Wannan zalunci kake mata, ba ta da wata da har ka ce ka rasa yi mata adalci. Kai ta sani fa.
Ko da yake an ce fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan.
Na'am, yawa, kaga a can aka yi magana adalci, amma a nan tun da yake fawahidatan nan ka zauna da ɗayan.
Na'am. Barakallahu fik. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma. Ina yi wa malam fatan alheri. Ina yi wa barista ma fatan alheri.
Mun gode.
To malam, mu dai masu da'awa ne na yau da kullum ta ɓangaren harkokin mata. To mata da yawa suna yawan tambayar mu cewa shin ya halatta ne su tambayi saki a wajen mazajensu, don saboda mazajensu ba sa biya musu buƙata. So tari idan sun zo sai ma sun ga dama za su biya bukatansu. In sun biya bukatansu ma kuma ba sa tsayawa su biya wa matan nan buƙata. To sannan wani lokaci kuma idan matan nan suna sha'awansu, idan sun yi musu maganan cewa suna sha'awansu, sai su ce su ba sa su ba ba za su yi ba kawai ma kawai za su ce ba za su yi ba. To shine matan suka sha mana tambaya cewa wai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da namiji ya ce mata ta zo wajen shimfiɗa ta ƙi, za ta kwana mala'iku suna tsine mata. To mazajen nan da matansu za su ce suna buƙatan su, su ce ba su ga daman yi ba, su kuma su kwana mala'iku suna Suna shi musu albarka ne.
Menene matsayinsu?
To ire-iren wayannan tambayoyin ne dai malam. Ina muku fatan alheri. Kuna magana ne da Hajiya Aisha daga Biu, jihar Borno, Najeriya.
Na'am, gaskiya malama mun gode, kuma Allah ya ƙara muku hazaƙa da ƙoƙari. Mutanen Biu kan mun san su makaranta ne sosai, mutanen Borno. Allah ya taimake ku. Na'am malam, ka fahimci tambayar?
Na fahimci.
Kaga gaskiya babbar matsala ce.
Eh to wannan yakan faru, amma gaskiya ba za mu ba da fatawa kuma ba za mu ba da dama ba, mu ba da ƙofa mu ce wannan har ya kai su tambayi shika ba. An gane ba, abu ne wanda ya kamata wato mace da mijinta su zauna, su zauna su fahimci juna har a harkan ko kuma abin da ya shafi na kwanciya. Yau abubuwa da yawa, mu'amala na kwanciyan aure yana bukatan wato mace da miji su zauna don su fahimci juna. Akwai matan da tana da sha'awa da yawa wanda ma kwanciya ɗaya bai gamsar da ita.
Shi mijin bai zai iya gamsar da ita.
Yawa, to shi kuma namijin Allah ya yi shi wataƙila mai rauni ne, ita ma ta fahimci wannan. Akwai wanda bai zai iya ya kwanta da mace sama da so ɗaya ba a dare ɗaya, saboda ba shi da wannan ƙarfin. Na gane. To a wannan lokacin dole ta yi haƙuri.
In ta fahimci
Yawa, ta fahimci yanayin jikinsa yanda yake. An gane ba, wayansu matan suke sa mazan su je su yi ta shan magani, wannan maganin kuma a ƙarshe ya zo ya zama mishi illa daga baya. An gane ba. To gaskiya kuma in kuma kana da ƙarfin ka biya mata bukatan ta ba ka yi, wannan Wannan da gangan, wannan ba daidai ba ne.
Kawai da gangan ne.
Kai ka biya bukatan ka sannan ka kwanta kai ta kai munshari
Yawa, kuma ka san ka san ta yi wani magana kuma mai mahimmanci wanda maza da yawa, mata da yawa suna da wannan matsalan ga mazaje. Ta ce idan namiji shi ya biya bukatansa, shi kawai shi magana shi ta yi ta riga ta kare, ba zai tsaya ba ko ya jira sai ya tabbatar ita ta samu gamsuwa da biyan buƙata.
Eh to shi muke akai nake magana so nake nan akai. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Inda ka biya bukatan ka, ka tabbata kai ma ka jira ta biya bukatanta, ita ma ta sauke nata sha'awan in Yawa, ta san ta kwanta Babu wani abu a cikin wato abin da yake damunta.
Ta san ta kwanta da namiji.
Sannan mace in ta bukaci mijinta, dole ya biya mata bukatanta, saboda ba ta da wani da zai mata wannan Wannan sheshi, an gane?
sai shi.
Don hakan nan ba daidai ba ne. Amma ba za mu ce yadda idan mace ba ta yi ba mala'iku na tsine mata, ita ma shi ma mala'iku na tsine masa. A mu ba za mu faɗi haka ba, saboda mu ba yi mana wahayi. Wannan manzon Allah shi ya faɗi wannan, shine zai iya kuma faɗan wancan bai faɗi ba, to mu ba za mu zo mu faɗi a madadinsa ba. Don hakan nan abin da dai za mu ce, namijin da yake yin haka ya sani cewa ya taka dokan shari'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala Zai tambaye shi dole.
da gangan, tambaye shi.
Kuma saboda ita ba ta da wani wanda zai biya mata wannan bukatan sai kai. Yanzu kuma kai ka zo ka hana ta, za ka yi ka zamo sanadiyan da za ta iya fara neman maza a waje, ko ta fara neman ɗan aiki ko direba ko me da sauran. A ƙarshe saboda me? Saboda kai. Wani namijin, wayansu mazan ma ba su da lokacin matan. To ai shi sa kake samu mafi yawanci mata suna alfasha ba da son ransu ba ne suka je suka auka ciki. Wayansu yana daga cikin sanadiyan mazan ne. Wani namijin ba shi da lokacin matan, ya zo yau ya kuma ɗaukan jirgi ya tafi. Ita ma tana da sha'awa, ba dabba ka ajiye, dabba ma yana da sha'awa.
Ba ice ba, ba
Yawwa, ba ice ka ajiye ba, ba fulawa ka ajiye ba kana zuwa mishi ruwa.
Ko fulawa in ba zuwa mata ruwa mutuwa.
Yawa, mutuwa na ta yi. Shi sa ba ina ƙarshe ta fita da direba, ta fita da ɗan boyi, ta fita da kaza kaza, ta nemi. Saboda me? Kai ne sanadiya. Kuma kai ne sanadiya, Allah subhanahu wa ta'ala zai daura maka naka laifin kai.
Barakallahu fik. Bismillah Adamu.
Salamu alaikum malam, tambaya ta shi ne, mace da namiji suna wasa tsakaninsu, sai ya riƙe mata hannu, sai ta ce ka sake mini hannuna, sai ya ce na sake ki. Har an ɗauke shi a matsayin saki ko kuma a'a?
A wannan ba saki
Kuma daga nan suka ci gaba da zamansu. Amma abun kullum ita matar tana tunanin abun ga kanta, har ƙaƙane ne.
A wannan ba saki ba ne.
A taƙaice, ba sake, hannu ya riƙe.
Hannu ya riƙe.
Kuma ta ce ka sake ni.
Ka sake ni, sai saki hannu.
Na sake ki.
Na sake ki.
To, ma'ana ya saki hannun kenan.
Ai, na sake na saki hannunki kenan. Yawwa.
Na'am. Bismillah Adamu.
Ba abin da za ta tsaya tunani ya kai.
Salamu alaikum. Tambaya na na biyu a nan shine malam, menene hukuncin mijin da zai ce ma matar shi in Allah ya yarda ba zan ƙara saduwa da ke ba, idan na sadu da ke tamkar na sadu da mahaifiyata, kuma daga baya ya dawo ya sadu da ita? Menene wannan hukuncin mijin?
Na'am.
Tambaya na na biyu a nan shine malam, ina roƙonku, ina neman addu'a a gare ku, addu'an da mutum zai rinƙa yi ya rinƙa ji ya cire kishi a cikin zuciyar shi. Malam, ina da tsananin kishi, kishin yana damuna a raina. Wani addu'a ya kamata mace ta rinƙa yi har ta ji kishin nan ya fita a cikin zuciyanta? Na gode, ku tashi lafiya.
Allah sarki. Ka fahimci tambayan ta?
Na'am, na fahimci tambayanta. Tambayanta na farko wancan zihari ne, shi muka faɗi a kai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqaba fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Wannan mutumin da ya faɗi haka, in na sadu da ke tamkar na sadu da mahaifiyata, wannan ana kiran shi zihari ne, ba saki ba ne. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan suna so su dawo kan faɗinsu, wato su warware maganan da suka yi, to fa tahriru raqaba. A wannan zamani kuma mu ba mu da bayin da za intar. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to faman lam yajid, idan baka samu bai wanda zaka intar ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamasa. Shi aka kawo doka na biyu, shine ka samu kai azumi wata 2 A jere.
a jere.
Idan kuma mutum ya kasa wannan, Allah ya ce faman lam yastati fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walil kafirina azabun alim. Wannan wato mutum na iya ciyar da miskinai 60. Mutumin da ya faɗi haka, an gane. Kuma mata idan ta san mijinta ya faɗi haka, in ya dawo kada ta yadda.
Ta ce mishi akwai dokan Allah, akwai dokan Allah da ya kamata ya fara aiwatarwa.
Na'am, a taƙaice kuma wani addu'a za ta yi, tana da tsananin kishi?
Eh, ta roƙi Allah ya cire mata wannan. In ta yi sujjada, ce kishi dai a gurin mace dama abu ne tabi'i, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mace da wannan, an gane ba? Mace wannan a ɗabi'anta ta fi namiji kishi, an gane, musamman ma idan an ce mijin ya ƙara aure, an gane, wannan kishin ko aza ko tsakanin matan Annabi an samu wannan kishin, irin wannan kishin, matsalan kishin in, ka gane, wannan har mata da Aisha da Hafsa suka haɗa kai, suka sa har Manzon Allah ya ce da Safiya, kai, shi yanzu zuma ma bai zai kuma sha ba. Kaga wannan duk kishi ne ya jawo musu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya bayyana makircin su in, an gane ba? To wannan kishi tun matan farko kenan.
To me ya kamata ta yi?
To ta dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan kishin Allah subhanahu wa ta'ala ya rage mata.
Ya rage shi.
Yawwa, Allah ya rage mata. Sannan kuma ta dinga, wani sa'i shaiɗan ne, ta dinga nema tana yawan karanta Alkur'ani, tana yawan isti'aza. Idan ta ji fushi ko kishi, tsananin kishi ya shige ta, ta yi isti'aza, ta yi a'udhu billah, ta kori shaiɗan, saboda shaiɗan shi yake so ya jefa mata abu a zuciyanta.
Na'am, akwai wannan ta ce, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Tambaya na a nan ita ce, menene hukuncin mijin da ya furta wa matarsa zai iya shekara bai kusance ta ba, sai don sun samu matsala?"
Shekara bai kusance ta ba. To ita bata damu ba, amma in ta damu dole ne, wannan matsala ne. Amma in ta ga ita ma bata damu ba, shekara ta haƙura, shekara bai kusance ta ba, to wannan akwai a tsakanin su kenan, akwai matsala har yanzu. Amma idan dai ta damu, to dole ne biya mata bukatanta, saboda ba a hukunta mutum gurin kuma tawaye masa haƙƙinsa.
su
Malamai suka ce ba daidai ba ne. Yanzu idan matanka ta yi maka abu na ɓacin rai, ba za ka hana ta cin abinci ba. Ba hukunta mutum gurin tawaye masa haƙƙi. Haƙƙinta ne kuma saduwa da ita yana daga cikin haƙƙinta, ba zai tawaye mata ba wannan. Ya ladabtar da ita wani guri daban, amma kada ya ladabtar da ita da wannan.
Na'am. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Barkanku da warhaka, barka da Juma'a. An yi sallah lafiya, to Allah ya ba mu ladan da ke cikinsa. Malam, ina da tambaya. Idan miji ko da yaushe, idan duk lokacin da kuka samu saɓani zai ce miki ki tafi gidanku, ki tafi gidanku, ni kuma ba zan tafi ba. In ya ce min in tafi, sai in ce ya kai ni shi da kanshi mana, zai ce a'a in tafi dai, ni kuma ba zan tafi ba. Idan na ki tafiya kuma, duk lokacin da muka shirya shi kenan, muka ƙara faɗa zai ce baki da zuciya, ko da yaushe ina korin ki, bara ki tafi ba, bara ki tafi ba. Ni kuma na ce mishi in dai ka ga na bar gidanka to ka sake ni, in ba ka ba zan je gidanmu da sunan yaji ba. Sai ya ce ni fa na tsane ki, gara ki tafi gidanku, wallahi na tsane ki. Ni ma in ce na tsane ka kuma ba zan tafi ba sai in ka sake ni. Me hukuncin hakan kenan, malam?
A ba ya hukuncin ku ta yin haka kawai kuna shiryawa.
Amma su yi haƙuri, su yi haƙuri su daina ɓata.
Haƙuri, haƙuri ta yi hattaki. An gane ba? Yawwa, shi kuma shi ma ya sani ya ƙi faɗan shika yi.
Kuma kar ta tafi.
Yawwa, ita ma kar ta tafi.
Yawwa. To Allah ya kiyaye. Na'am, bismillah Adamu. Duk da lokaci.
Salam Hausa Bakwai, na dawo. Ɗazu ina kallo ban ji amsa ba sai aka ɗauke da wuta. To dan Allah shine akan abin da nake tambaya kenan, mijin nawa kuma soja ne, baya zama a gida. To da ya tashi malam ya yi tafiya, ya tafi a gidan kishiyata ne. Da ya tafi a gidan kishiyata, to sai da ya dawo ya sauka a gidanta. To kuma malam, farkon aurenmu da muka yi dama da shi an kawo ni kwanan shi 2 sai ya tafi. Da ya tafi, kaga idan ya dawo zai ƙara samun, tun da ni ɗin budurwa ne, zai ƙara samun kwanaki na. To da ya dawo sai bai ƙara samun ba, sai ya ce in yi haƙuri ya sauka a gidan uwar gidan, ya je ya sauka. Amma ni na bi shi mun je Damaturu mun zauna. Mun yi wata 1 da wani abu. To shine da ya dawo sai ya sauka a can. Da ya tashi tafiya kuma sai ya tafi a gidanta.
To malam, ya bar mata kwana ɗayansa akan in ya dawo zai sauka can, sai na ce in ya dawo a nan zai sauka. To malam, hakan ya halatta?
Duk da dai lokaci dai yana ta wannan ɗinmu dai.
Na'am, ke ma kin san dai abin da kika yi ba daidai ba ne, yawwa, tun da yake kin bi shi can kun yi wata guda
a can. Kwana 30 da wani Duk an biya ki bashin da kike.
abu. Kwana 30. Kuma gashi kuma ya zo kuma ki ce shi ya sauka a gurin ki. A wannan ba daidai ba.
Duk an biya ki bashin da kike.
Na'am, a taƙaice dai wanda ba daidai ba ne. In mutum ya ƙara aure, idan mutum ya ƙara aure, idan bazawara ya aure yana da kwana 3 da ita. Idan kuma budurwa ya aure yana da kwana 7 da ita. To ba mu sani ba wanda ya aure bazawara ce ko budurwa In budurwa ce ba kwana 3 ba ne.
ce. Ta ce budurwa ce. Ta ce kwana 3, ta ce ya yi kwana 3 ya yi tafiya, kwana 2 ya yi tafiya. To da ya dawo kuma bai sauka a wajenta ba, ya sauka a gidan uwar gida. Bai cika sa mata sauran kwanaki 4n da ya rage ba.
Yawwa, ka gani akwai matsala, bai cika wannan kwanakin ba.
Amma kuma ta bi shi kuma an je an yi
aka yi wata guda da wani ta ƙara ma kwanakin, ta ƙara, ta ƙara duka. Wannan ta yi haƙuri kawai.
Na'am.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Kuna lafiya? Ya aiki, kun wuni lafiya ko? To shi kuma menene hukuncin namijin da bai maka sutura, bai maka komi, in ka mishi magana ya ringa kishinka, yana shaƙe ka, in ka ƙaurace mishi menene hukuncinka?
Na'am. Wannan gaskiya muna da wannan matsalan sosai.
A taƙaice.
Mu Hausa Fulani sai mu ga kayan da muka kai mace, kayan lefe da aka kai ta, kamar shi kenan.
Ba a ƙara mata
Ka ba a ƙara mata kuma wani abu. Wannan kayan koɗewa zai yi. Wannan kayan zai zo ya mutu. Sai ka samu wai shekara 3 mutum bai saya wa matansa ko sutura ɗaya ba. Yana ganin tun suturan da aka kawo ta da shi kamar shi kenan. Wannan ba daidai ba ne. Halin shi kuma yana canja ɗinkuna. Ya ɗinka wannan watan, ya ɗinka wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ya zamanto mace muna, matanmu muna, in ba mu sa musu sutura ba sun yi kyau mun gani, sai mu kalli wayansu a waje.
A waje, na'am.
Mu ce wayancan suna sa kaya mai kyau.
Ya kamata dai a yi adalci.
Ya kamata muna musu sutura. Ko a wata 2 ko wata 6 ma ka sayi ko da zani ɗaya ka ba wa matanka ta saka da ita ma. Wannan dai yana da kyau.
Bismillah don.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ɗaukaka ku sama da inda kuke. Muna godiya ga malam da irin gudunmawa da ya ba da ta zamantakewa ta aure. Gaskiya mun ji daɗin wannan shiri. Mai magana Muhammad Kabiru daga Togo.
Togo.
Muna roƙon Allah abin da aka tunatar da mutane kan shi, Allah ya sa su fahimta haka nan. Saboda matsaloli ne wanda gaskiya ana fuskantar su a zamanin da ake rayuwa yanzu ta kowane kote ko kuma ta kowane gehe, wajen matan da wajen maza. Maza ba su da hankuri, mata ba su da hankuri, mata matsaloli sun masu yawa sama da maza. Su ma mazan akwai inda suke da matsaloli daban. To kuma in ya zamana akwai haka nan ɗin a yi hankuri da juna, to amma sai a kasance kuma ba hankuri da juna. To kuma rashin hankuri da juna ɗin shi ne ke kawo a zo a yi nadama abu a ce da an sani daga baya me ya sa haka nan. Ita matan ta zo ta yi nadama, shi ma namijin ya zo ya yi nadama. A taƙaice dai duka daga baya su zo su tsinci kansu cikin hali na ya sa suka yi haka nan. To gaskiya irin wannan shiri, shiri ne wanda ya kamata a ci gaba da yin irin shi. Mun ji daɗin wannan shirin gaskiya sosai. Mun ji daɗin wannan shiri. Insha Allah muna ma ita gidan talabijin ɗin wato fata na alheri da kan Allah ya ɗaukaka sama da inda suke. Kuma yana da kyau, muna jin daɗi irin hazaƙan malamai da suke zaƙulo mana ko da wani sati ko kuma lokaci zuwa lokaci da suke gudanar da wa'azuzzuka ko muhadarori irin wa'annan. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mun gode ɗan uwa. Shirye-shirye na gudanarwa da wannan gida mai albarka na zamantakewa kan aure. Akwai wani shiri wanda babbar yayarmu Anti Maimunatu Sa'u take gabatarwa ƙarfe 4 na yamma ranar Asabar har zuwa ƙarfe 6, awa 2 suke da, kuma tana shiri da manyan malamai mata da wasu abubuwa dai, kuma mata suna kallo ƙwarai da gaske. Kuma wannan gida dama abun da muke so da mu rinƙa kawo muku abun da ainihin kuke buƙata ko kuma matsalolin al'umma musamman ta fannin auratayya. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai gabatarwa, ina ma barka da himma, shi kuma babban bako da aka gayyato shi a wannan fili, shi ma ina mai barka da zuwa. Gaskiya a wannan shiri da kuke yi, gaskiya alhamdulillah muna jin daɗin shi, kuma shiri ne mai kyau, domin shirin gaskiya yana wayar da kan mutane, more especially a ce ma'aurata, domin gaskiya irin bayanan da malam yake yi yana faruwa tsakankanin ma'aurata. Kuma gaskiya alhamdulillah, ni dama a koyaushe ina mai farin cikin kallon wannan tasha mai albarka, saboda ina jin daɗin wannan tasha. Tasha na ne, yana ɗaya daga cikin tashar da nake bibiya koyaushe. To wannan abin da zan faɗa shine ban da wani gudunmawa da zan faɗa, sai dai yi muku fatan alheri da tabbatar cewa Ubangiji Allah daga wannan tasha, Allah ya kai ta turban da zai zama cewa babba ce a ko'ina a duniya. So masha Allah, masha Allah, na gode. Mai magana Ibrahim Muhammad Iro daga garin Kaduna, Najeriya.
Mun gode mutanen Kaduna, garin gwamna. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaman cikin wannan fada na Hausa Bakwai, muna muku gaisuwa da fatan alheri da roƙon mana Allah kan ku ci gaba ku fi haka. Allah ya taimake ku, ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu yi amfani da abin da kuke faɗakan mana. To nawa tambayan da zan yi yau malam akan saki shine namijin da zai saki mace shika uku. Yanzu a dawo a ce wai a ɗauki biyu a bar ɗaya, akan wai in an shika uku gaba ɗaya wai akan fishi ne. Sha ce an ɗauki biyu an bar ɗaya. To malam, shine nake so shina me matsayin wannan auren a wannan lokacin?
Na, a taƙaice.
A taƙaice dai mun riga mun ba da amsa nan kusan sau biyu ko sau uku.
Mun ba da amsa
Mun ce wannan matsala ne wanda malamai sun yi saɓani a kai, amma dai idan ya tabbatar cewa shikan da ya yi nan ɗaya, biyu, so uku ya maimaita, wannan shika uku ne.
Ya tabbata.
Yawwa, amma idan ya faɗi ne don ƙarfafa shikan da ya yi na farko, wannan ɗaya ne.
Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum malam, ina wunin ku? Malam, ina da tambaya akan mijina. Mijina ne ko kullum ban isa bai sauke haƙƙin da ya rataya a kan shi ba. In me na ce mishi ko bai damu ba da ni. Ina so a bani in shawarwari wanda dai zan bi mu gane ma junanmu, ko komi na hantara ne da faɗa.
Sarki.
To Wannan baiwan Allah, ki ci gaba da haƙuri Da addu'a, Allah subhanahu wataala zai karkata zuciyan shi.
Ta amsa ta. da addu'a.
Allah shi yake karkata zuciyan bayinsa, kuma Allah subhanahu wataala zai amsa addu'anki idan kina roƙansa da zuciya mai kyau da niyya mai kyau. Allah subhanahu wataala zai gyara wannan mijin naki wanda kina so da ki ga dama. Shi aure zama ne ake so, zama na jin daɗi. Idan aka rasa wannan zaman jin daɗi in to ana iya samun matsala. Shine Allah yake cewa dama mawaddatan wa rahma ne shi aure, akwai soyayya kuma akwai tausayi. Dole a ƙarshen lokaci ya zamanto muna tausayin juna, saboda an haihu da sauransu, ka gane, sai zamanto yanzu tausayi ake so ya shiga ciki.
Kuma ta dage da addu'o'i kamar Hasbunallahu wa ni'mal wakil da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta dage da addu'a. Ta dage da addu'a, tana roƙon Allah tashin dare, Allah zai gyara mijin nata insha Allah, ya karkata zuciyan shi.
Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum Hausa Bakwai. Gaskiya wannan baiwar Allah da ce wannan maganar miji baya mana sutura, wallahi ta taɓo inda yake wa mata ƙaiƙayi.
To.
Lallai.
Idan namiji ya miki sutura ne ga kamar wani ya miki wani abun duniya gaba ɗaya.
Allah sarki.
Ba sutura ba komi kawai. Ke dai kina sana'a ki yi ma kanki. Ba kya sana'a kuma sai dai kawai ki haƙura.
Da tsummanki.
Ko in kika aihu ma, in an ɗan samu zannuwa, in kika mishi magana ba ka mun zai ce wai ba kin aihu ba gashin an miki ba.
Yawwa.
Ai dan ni aka yi miki.
A'a.
To. Allah ya kiyaye maza, ya kamata a yi adalci gaskiya.
To.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, muna muku fatan alkhairi.
Muna gaida malam. Tambaya na na biyu shine, misalin idan namiji ya auri bazawara, tana wani gari, shi ma dama a can wani garin yake. To yanzu idan aka ɗaura aure, bayan ya zo lokacin da aka ɗaura aure, kwana ukun zai yi mata ne ya koma, ko dai zai ɗan ƙara kwanaki domin ba a wannan garin yake ba? Idan ya tafi garin da yake can ainihi da iyalinsa na farko, zai iya yin wata kafin ya dawo. So zai ƙara kwanaki 3 ne akan kwana 7 ɗin, akan kwana 3, ko dai ukun kacal zai yi? To mun gode malam, a tashi lafiya.
Amsa a taƙaice, mun zo ƙarshen lokaci.
Kwana ukun kacal kawai zai yi. Sai dai idan wancan uwar gida ne ta bashi wannan, Ta yafe, ta ce to tun da yake ka fi kasancewa da ni a nan da yawa, kuma wacce tana nan da nesa, kuma in ka zo nan ka fi jumawa, to na baka ma wata Ya nemi alfarma can a gurinta.
ta yafe. nesa, ka yi a can. Zai nemi alfarma. Amma in bai nemi alfarma ba zai
yi. Bai ba, kwana 3 nan zai yi, sannan a raba kwanaki.
Na'am.
In ya ci mutuncin kwanan wacce, to shi ya tsakanin shi da Allah ne.
Na'am. Bayanin ka na ƙarshe a sekon 2 domin lokaci.
To, insha Allah, tun da yake Allah ya kawo mu zuwa ƙarshen.
An ƙara mana minti 15 fa.
Na, masha Allah. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan shiri namu, kuma na ga lokaci ya ɗan an ƙara kamar da barista ya faɗi. To dama abu mai mahimmanci wanda yake taɓo al'umma, abu ne wanda mutane cuta ne yake damun su da yawa. Ko da an ƙara hawa nawa, mutane za su yi ta dai tambaya a kai, saboda ba abin da yake damun al'umma kamar zamantakewa na aure. Wannan matsala ne da yawa wanda ana nan akwai matsalolin da yake damun mutane sosai. Tun na gaida da 'yan uwana, ina gaida mahaifiyata a can anguwan Makiya, sannan kuma ina gaida sauran 'yan uwana wanda suke nan tashashin can, da kuma wanda suke nan a nan New Bell, da sauran wato abokan arziki wanda muke nan tare da su, da mai ɗakina da sauran 'ya'yana duka gaba ɗaya.
Na san dole ai.
Ina gaida su gabaki ɗaya.
Na san dole ka gaishe ta. Na'am, masu kallo da sauraro, muna yi muku godiya da kasancewa da mu da kuka yi. Adamu injiniya, muna maka godiya. Wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, har ya ƙara mana lokaci saboda muhimmanci wannan maudu'in. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗauki wani maudu'in makamancin wannan, za mu tattauna insha Allah sati mai zuwa. Adamu injiniya, muna ma godiya da sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke a faɗin duniya, muna gode muku. Ni Barista Yaya Haruna nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku kasance tare da mu insha Allah.
واجعل.